Faru?
Gida sun ƙara tare mu ne.
Ta yaya? Ba ku kuka kamata ku tare su ba?
To, kaman wani ya gaya masu muna zuwa ne.
Dangali, wannan sha'anin ya fara fin ƙarfi. Ba amfani ana ci gaba da ɓatan albarkatu.
To mai gida, wannan ƙaramin abu ne. A ban ɗan lokaci zan ƙara koma.
Ka wuce. Wuce.
Ubangidana, ka ɗan ban ɗan mintunan magana da kai.
Tashi in ganka da kyau. Kai ne na aika zuwa wurin babban mayaƙi ko?
Kwarai, ni ne. Ya kamata in zo in same ka tun jiya da na dawo, amma sun hana ni in same ka.
Me labarin?
Na ji farin ciki don ɓacewan aikin.
Ta ya?
Ina nufin wai abun mai kyau, aikin bai nasara ba.
Wani irin baƙin magana kenan? Ina tsammani kana aiki tare da mu, amma kaman kana aiki tare da abokan gabanmu.
Wallahi tallahi oga, a cikin ku nake. Inda fitowar mu a dajin Godoro ya yi nasara, ai babban mayaki zai kashe Dangali, zai kuma ya zo wurin da muke da yaki.
Babban mayaƙi? General ɗina? Ashe yana so ya kashe Dangali?
Ai ba asiri ba ne, wai yana so ya cire ka a mulki. Inda fitowar mu a dajin Godoro ya nasara, ai zai kashe Dangali, zai ba shi izinin yin abin da yake so.
Ta yaya ka san wannan magana?
Lokacin da ina Godoro, na ji babban mayaki yana gaya ma Balawai ya kashe Dangali, don shi ne mai ƙarfi fiye da kowa.
Yaro, me sunanka?
Idris.
Idris ko? To, daga yau, ka zama idanuwana da kunnuwana. In ka ga kome ko ka ji kome, ka zo ka gaya min. Ka ji? Shi kenan.